أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى أهله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى يوم الجزاء. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدى محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ƙaddara haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai tarin albarka, a wannan yini mai albarka na Juma'a, Sayyidul Ayyam, 17 ga watan Zulƙa'ada, hijirar Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama daga birnin Makka zuwa Madina, shekara 1443, wanda ya daidai da 17 ga watan 6, shekara ta 2022. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sada mu da alkhairai da ke cikin wannan yini mai albarka na Juma'a, yi mana gamdakatar da wannan sa'a da yake amsa addu'ar bayi a cikinsa a wannan yini mai albarka na Juma'a. Iyayenmu, malamanmu, surukanmu, yayyenmu, ƙannanmu, sauran musulmi maza da mata da suka kwanta dama suke cikin ni'imar Allah a kaburburansu, Allah shi ƙara musu. Waɗanda ke cikin jarabawa, muna roƙon Allah ya yafe musu, ya musu afuwa, ya rangwanta musu. Mu da muke yawo a doron ƙasa muna da sauran rayuwa, in ta zo ƙarshe Allah ka ba mu ikon cikawa da imani. Muna roƙon Allah ya kyautata ƙarshenmu kuma ya inganta bayanmu. Majinyatanmu na waɗanda ke kwance gidaje da asibitoci da masu yawo da larurar a tsaitsaye, muna roƙonka ya Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya kuma Allah ya ƙara musu lafiya. Wannan ƙasa tamu Najeriya, muna roƙonka ya Allah da rahamarka da jin ƙanka ka tausaya ma wannan ƙasa tamu, ka ba mu aminci da istiqrar, ka yaye mana waɗannan masifofi da bala'o'i da rashin kwanciyar hankali, ka ba mu damuna mai albarka. A ƴan uwa musulmi, haƙiƙa wannan masallaci muna addu'a da fatan alkhairi ga bayin Allah da suka ba da gudunmawa wurin jaddada gininsa. Ubangiji subhanahu wata'ala muke roƙo ya mayan musu da mafificin alkhairin abin da suka kashe. Masallaci ɗakin Allah.
Almasjidu baitullah. Idan ana so a gane imanin mutane, to a kalli masallatansu. Kowa yana ƙoƙari ya gyara gidansa, ya inganta shi. In ya samu wannan ma hali ya buɗe, yana so ya canza ya koma wata unguwa da tafi wannan, ya jaddada wani ginin, ya gyara, ya shiga ya zauna domin rayuwar duniya. Wannan ni'ima ce daga cikin ni'imomi. Amma duk inda za mu gyara ɗakunanmu da gidajenmu, to mu lura cewa masallaci nan ne ake gane imanin al'umma. Kadiba kaga inda shedan ke kai komo a wurin ayyuka na addini, musamman mun yadda masallaci ɗakin Allah ne, amma shedan yana nan ba zai bari ba. Wanda duk kaga yayi irin wannan aiki sai ya yaƙi shedan. Da mutum zai tashi ginin gida tun daga foundation level, foundation tun daga ƙasa, kai in gidan sama zai yi tun daga DBC da za a tona. Kalli irin aikin da ake yi da kankaran da ake zubawa har ya fito, har a ɗaga gini, har a kai, har a rufe, har a yi kaza. Ba a bara. Ba mai zuwa masallaci ya miƙe cikin jama'a ya ce na kai tsawon gini, jama'a zan buga linta, ku taimaka min saboda Allah. Har mutum ya gama gininsa, sai dai in yana da wanda zai nemi taimakonsa, ko wani bawan Allah da ya sani, ko amini, ko ɗan uwa, ya ce mai ina gini, ya taimaka mai ko ya ƙarasa mai, amma dai ba bara cikin mutane ba. Don ko ya yi bara to ba wani abu zai samu ba. Kuma mafi yawa ma an fi yin aikin ko da kaɗan kaɗan ne, mutum har ya gama ya shiga shi kaɗai yake gininsa. To amma saboda irin wannan aiki na Allah, shedan ya yi kaka gida, ba zai bar mu ba. Sai kaga ana tabara, ana tabara, ana tabara. Masallaci ne mun ga ana aiki, ba wannan kawai ba, da sauran masallatai. In mutum ba ya yaƙi shedan ba, sai kaga aikin ya gagari mu. Ayi, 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 ayi shekaru ba a gama ba. To wannan sharrin shedan ne. Dama Allah ya gaya mana, ash-shaytani ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un alim. Kullun shedan ya nemi ku alƙawarin za ku talauce in kun taimaki addini. Kullun shedan ya nemi ku alƙawarin talauci amma gurin aikin alkhairi, kuma yana umartar ku da alfasha. Shi kuma Allah ya nemi ku alƙawarin gafara da yardarsa in kun taimaki addininsa. Kuma taskata Allah ce, wallahu wasi'un alim. Duk abin da ka samu Allah ne ya baka. Ka zo duniya baka da komai, an haife ka baka zo da komi ba. Shi yasa hadisul qudsi Allah ta'ala ya ce, ya ibadi, ya ku bayina, dukkaninku talakawa ne sai wanda na wadata. Ku nemi wadatarwa ta in wadata ku. Ba wanda aka haife shi da riga a jikinsa, ba wanda ya zo duniya da wando, ba wanda ya zo duniya da wani abu, kowa ya zo shi kadai a duniya. Allah ta'ala cikin rahamarsa da jin kansa ya fifita wasu akan wasu wajen arziki da samu. Allah ya yi wannan ne domin jarabawa. To ƴan uwa, Allah ya ba mu iko ya yaƙi shedan gurin irin wannan aiki na alheri. Kuma wanda duk Allah ya bashi iko ya gina masallaci, to Allah zai gina masa gida a aljanna. Hadisi ne ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ice, man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Wanda duk ya gina wa Allah masallaci, ɗakin Allah, to Allah zai gina mai gida a aljanna. A wata ruwaya, man bana lillahi masjidan walau kama fahasi qatatin bana Allahu lahu baitan fil janna. Wanda duk ya gina wa Allah masallaci daidai shekar kurciya, to Allah zai gina mai gida a aljanna. Ashe kaga wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Muna fata kafin rayuwar mu ta ƙare, Allah ka azurta mu da dukiya mai albarka ta halal, kuma ka ba mu ikon yaƙar shedan da ƙarfafa mana zukata don mu yi irin waɗannan ayyuka na alkhairi, wanda ko bayan mutuwar mu za mu samu ladan. Ita ce sadaqatul jariya. Allah ya faɗa a cikin surati Yasin, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Allah ya ce lalle mu ne ke rayar da matattu. Duk wanda ya mutu Allah ne mai iko ya raya shi, ba wani mai rayawa sai Allah, ba mai kashewa ya raya sai Allah. Wa naktubu ma qaddamu, Allah ya ce kuma mu ne muke rubuta duk abin da suka gabatar na alkhairi Ko akasin haka. Wa atharahum, da abubuwa na alkhairi, sadaqatul jariya kenan da suka bari. Sun gina masallaci, sun gina makaranta, sun yi gada, sun tona borehole, sun sayo marayu gida, sun yi labirari, sun ɗauki nauyin karatun wasu bayin Allah. Duk wani aiki na alheri wanda ana amfani da abun ko bayan ka mutu, to kuma ladan yana nan yana binka. Wa atharahu, sadaqatul jariya aba ce mai muhimmanci a rayuwar musulmi. Ƴan uwa, mu yi bakin ƙoƙari mu gani, kuma irin waɗannan masallatai suna tunkuɗe mana masifofi da bala'o'i. Hadisi ya inganta daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Abu Huraira ya ce anna mar'atan sauda kanat taqummu, wa fi riwayatin taltakhidu al-khiraqi wal idan min al-masjid. Abu Huraira ya ce wata mata baƙar fata a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta kasance tana share masallacin Annabi na Madina. A wata ruwayar kuma tana tsince al-khiraq, kyalle, dan wani yadi, dan wani datti, dan wani kyalle, khiraq wal idan, da kuma dan kara haka, dan tsinke, dan kara. In ta ga dan datti sai ta ɗauke a masallaci. Wata ruwayar ma ba shara take ba, amma ba ta ganin datti a masallaci, Annabi na kallo sai ta miƙe, ta tsince, ta tsince, ta fitar. Fa faqadaha annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya daina ganin wannan mata, ya rasa ta kwata kwata, baya ganin ta. Sai ya tambaya, mata ce wadda ba za ta yi wahalar ganewa ba, ya ce ina bakan matan nan mai sharan masallaci ko mai fidda datti daga masallaci? Sai suka ce ai ta rasu. Annabi ya ce fa halla kuntum azantumuni, me yasa da ta mutu ba ku zo kuka gaya mun ba? Suka ce ai ta mutu ne da daddare, mutuwar dare ta yi. Fa ka'annahum saggaru amraha, kamar dai sun raina al'amarin matar, wai suna ga ita wace ce za ta yi mutuwar dare, a je a taso Annabi ya kulle gida, ya shiga gidan shi, ya ja ƙofa cikin gida, har a tasho su ya zo kan wannan mata. Ya za a sai suka raina, sun raina, kamar sun raina al'amarin matar. Annabi ya shiru, ya ce miƙe ku je ku nuna min kabarinta. Suka taho da tarin sahabbai, aka shigo makabartar Baqi'a, ga masallacin shi ga makabartar. Suka ce ga kabarinta na ya Rasulullah. Annabi ya ce ku saki sahu a bayana akan kabarin. Suka daidaita sahu. Annabi ya kabbara ta sallar janaza. Domin ita sallar janaza, karka ji ana sallar janaza, addu'a ce har a gama ta addu'a ce, ba sallah ce mai ruku'u da sujada da aka hana yi a makabarta ba. A makabartar Annabi ya sa sahabbai suka sawo bayan shi, hadisi ne ingantacce, ya sake mata addu'o'i sallar janaza. Bayan Annabi ya sallame sai ya waigo, an yi tsit, ya ce kun ga wannan mata da kuka kawo ta makabartar nan cikin dare kuka rufe, ba wani kabari da ke makabartar nan ta Baqi'a kowa ya kwanci a cikinsa, gabas da yamma, kudu da arewa, sai da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙara turo haske a cikin kabarin saboda zuwan matan nan, dan albarkacin addu'a ta da na tsaya ne a kanta. Matsayinta sharar masallaci. Irin waɗannan ɗakuna sukan kawo mana sauƙin masifofi yayin da hannayenmu suka girbo ɓarna. Duk abin nan da muke ciki hannayenmu suka jawo. Mu ji tsoron Allah, mu tuba, mu koma ga Allah, ko Allah ya tausaya mana. Allah ke saukar da masifa, shi ke yayewa. Duk abin da ya same ku na masifa daga hannayenku ne. Amma da za mu gyara mu bi Allah, ba zai zalunce mu ba. Mu tuba daga abin da ya hana mu, shi da yake da iko ya janye bala'in nan, wallahi zai janye. Amma duk surutu da kace nace da hayaniya da tsegumi da cin naman mutane da surutu, wallahi ba shi zai fitar da Najeriya daga halin da take ciki ba. Wallahi Allah da ya halicce ta, ya zuba bayin shi a cikin ta, ya san me yake gudana, ya tsara komai na kaddara, wallahi in an saba mai ya saukar da fushinsa, wallahi ba wanda ya isa ya janye, sai kuma ya haƙura, ya yi afuwa, ya janye, sannan za a samu sauƙi. Shi yasa maganin bala'o'in nan mu koma ga Allah, mu koma ga Allah. Ga kwanakin mu na karewa, yanzu muna cikin watannin aikin hajji masu albarka. Wata ɗaya ya rage tal da 'yan kwanaki mu shiga sabuwar shekarar musulunci. Baƙin Allah, hujjaju Baitullahi haram, yanzu suna nan suna tuntuɗa ƙasa mai tsarki.
Wasu su biyo jiragen sama, wasu su biyo jiragen ruwa, wasu su biyo motoci, wasu su taho a ƙafa. Suna nan suna tultula, ana shiga ƙasa mai tsarki domin gabatar da ibada ta aikin hajji, rukuni mai girma daga cikin rukunan addinin Musulunci, a waɗannan watanni masu albarka. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani mai girma: "Alhajju ashhurun ma'lumat, faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj, wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah, wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa, wattaquni ya ulil albab." Allah ya ce aikin haji ana yin shi ne a watanni sanannu. Alhajju ashhurun ma'lumat. Aikin haji ana yi ne cikin wasu watanni sanannu, su ne watanni guda 3 ko watanni guda 2 da kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Shine tun daga watan Shawwal da wannan wata da muke ciki, watan Zulqa'ada, watan 11, da watan da zai kama kwana 10 na farkon watan Zulhijja, wanda za a yi Arfa 9 ga wata, ranar 10 ga wata kuma ya zama ranar suka, ranar layya, yawmun nahar, yawmul idul akbar. To a wannan rana an rufe watannin aikin haji. Wasu malamai suka ce su ne waɗannan kwanaki, watanni da Allah ya sanar da mu sanannu, domin Allah bai ambace su a cikin Alƙur'ani ba, amma ya kira su sanannun watanni, domin Larabawa sun san waɗannan watanni tun fil azal. Idan waɗannan watanni suka zo, to lokaci ne na ziyara ɗakin Allah domin gabatar da aikin haji tun a jahiliya, tun kafin aiko Annabi Muhammadu. Suna girmama wannan ɗaki, kuma sukan haɗa a waɗannan watanni. Shi sa Allah ma bai ambace su ba, ya ce aikin haji ana yin shi ne a cikin watanni sanannu. Allah ka datar da mu. Shekara za ta dawo, tabbas wallahi wani babu shi a cikin mu a shekara mai zagayowa. Ina ciki, kila kana ciki. Da yawa ƴan uwanmu ai waccan shekarar mun yi ta da su, an ƙare azumi, an yi Shawwal da su, an yi Zulqa'ada da su, an yi babbar sallah da su, an yi Arfa da su, an yi komai suna rayi. Yanzu ga lokacin ya zagayo, mu muna da rai, su kuma sun shiga ƙarƙashin ƙasa, suna cikin kaburbura. To mu ma yadda suka tafi nan, a wayannan zagayen kwanaki wallahi za mu koma ga Allah. Wannan tabbas ne. Allah ya ɓoye mu kowa ajalinsa, ba wanda ya isa ya san kwanan watan mutuwarsa. Ka san date da zaka mutu? A'a, ba zai yiwu ba ai. Wannan gaibi ne, Allah kawai ya sani. Shi yasa mu yi ta aiki na ƙware, ya ku ƴan uwa. Faman farada fihinna alhajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil Hajj. Allah ice wanda ya wajabta wa kansa aikin haji da daura harama, ya mallaki abin da zai je Makka, da zai biya kujera, kuma ya biya, aikin haji ya lizimta a kansa, ya isa wannan ƙasa, fala rafasa, babu kusantar iyali. Arrafasu a nan shine aljima. Wannan shine abin da Abdullahi dan Abbas ya fassara. Da mutum ya je aikin haji, malam, in ba an yi tsayuwar Arfa ba, shi garin sallah yayi wannan aiki ya dawo, shine ya warware. In ba haka ba, duk mutumin da ya kusanci matarsa a aikin haji, aikin hajin ya lalace nan take, aikin ya ɓaci, sai ya yi hadaya, kuma ana bin shi bashi, sai ya rama shekara mai zuwa. Don haka idan mutum ya ɗaura harama da aikin haji, aikin haji ya zama wajibi a kansa, fala rafasa. Allah ya ce to babu jima'i, ba tarawa da iyali. Domin Allah ya gaya mana a cikin Suratul Baqara: "Uhilla lakum laylatas siyamir rafasu ila nisaikum." Sa malamai suka ce arrafasu a nan, Allah ya halatta wa musulmi su sadu da iyalinsu a daren azumi, hudowar alfiji, daga rana ta faɗi, in watan azumi ne, mutum ya iya sunna da matarsa a daren azumi. Arrafasu a nan ai aljima. Shi yasa duk mutumin da ya tafi aikin haji ba shi ba kusantar iyali. Fala rafasa wala fusuqa, ba saban Allah. Kar mutum ya je Makka yana cin naman mutane, ayi group group. Wasu ma ba sa kulla meeting sai irin wannan lokaci, za a je a ce mu haɗa a Makka. To Makka ba gurin wasa ba ne. Fala fusuqa wala jidala, babu jayayya a Makka. Ko jayayya da dan uwanka wanda zai bata mai rai, ya sosa mai rai, ya ji damuwa, kuna musu, an hana musu a aikin haji. Ko na kan addini ne, kar kai musu da kowa, ka san abin da ya kai ka. Allah ne ya ce waɗannan abubuwan guda uku duk mutumin da zai aikin haji kai ya yi su. To Allah ya ba mu iko mu gyara. Shi yasa aikin haji karɓaɓɓe wanda ba a yi waɗannan abubuwan a ciki ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisi wanda al-Imam Muslim ya ruwaito. Manzon Allah ya ce: "Man hajja falam yarfus wa lam yafsuq kharaja min dhunubihi ka yawmi waladatuhu ummu."
Wal hajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Annabi ya ce wanda duk yayi aikin haji bai yi rafasu ba, ya haƙura da maganganu da iyalinsa wanda zai motsa sha'awa, ko saduwa da iyali, ko sumbantar iyali, ko rungumar iyalinsa, duk ya haƙura kamar yadda Allah ya hana. Sannan bai yi fasikanci ba, wani aiki na sabo kowanne iri, to ya fita daga zunubinsa kamar ran da mahaifiyar shi ta haife shi. Manzon Allah ya ce aikin haji karɓaɓɓe wanda aka yi shi Allah ya karɓa, laysa lahu jaza'un illa aljanna, bai da wani sakamako a wajen Allah sai aljanna. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wallazi nafsi biyadihi ma baina as-sama'i wal ardi min amalin afdalu min al-jihad fi sabilillah aw hajjan mabruran la rafasa fiha wala fusuq. Annabi ya ce na rantse da wanda numfashi na ke hannunsa, a tsakanin sama da ƙasa babu wani aiki na alheri da yafi jihadi fi sabilillahi ko kuma aikin haji da Allah ya karɓa, wanda ba a yi rafasu a ciki ba kuma ba a saba wa Allah a ciki ba. Shi yasa idan Allah ya baka iko, kana da dama har ka biya aikin haji, saukewa ne na farko da ya zama farilla a kanka ko nafila za ka yi maimaitawa ne ta ɗau'i. To ƴan uwa, in mun shiga wannan ƙasa mu kiyaye kawunan mu, mi duk inda muke mu ji tsoron Allah, amma mu kiyaye wannan ƙasa in mun shiga mu kula don mu samu aikin haji karɓaɓɓe. Allah ka datar da mu. Sai Allah ta'ala ya ce wa tazawwadu wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah. Kuma ba abin da za ku aikata na alheri face Allah ya sani ko menene. Sannan ku yi guzuri, kar ku zama liability, ku je kuna bara. Addini bai yadda da bara ba. Ka tafi Makka baka da guzuri, wa ya kai ka? Bai zama wajibi akan ka ba a ce ka je Maka kana bara. In tsautsaye ne ya faɗa ma, miyagu suka yanke ma aljihu, ko aka kwashe ma kuɗi, ko wani abu ka shiga larura, nan shari'a ta yadda kai bara. Amma in ba wannan ba, Allah ya hana bara aikin haji. Ku yi guzuri. Domin akwai mutanen ƙauye sai su ce ai mu za mu je, mu bakin Allah ne, za mu je ɗakin Allah, za mu je ziyara ɗakin Allah, don haka nan Allah ne, haƙƙin Allah ne ya ciyar da mu. Sai su kama su tafi Maka ba guzuri, shi kuma ita kuma yunwa babu ruwanta. To da ta matsa musu fa sai su fara bara. Mutanen Makka kuma akwai bayan Allah masu ware kuɗi, musamman tun a jahiliya, suna ciyar da alhazai wanda guzurinsu ya ƙare. Allah ya ce ba daidai ba ne, ko kana da wanda zai ci da kai amma kar ka tafi Makka baka da kuɗin abinci. Wa tazawwadu, mutanen ƙasar Yaman su kuma ya tsaba tawakkali ne, sun dogara ga Allah, sai su tafi aikin haji ba su da guzuri. In an yi magana su ce ai mun dogara ga Allah, mu masu tawakkali ne. Allah ya ce a wannan ba tawakkali ba ne. Daga yau kar ku ƙara zuwa Maka ba ku da guzuri. Wa tazawwadu, ka biya kuɗin kujera a baka guzurinka wanda zaka ci abinci. Amma ku sani ko da kana da kuɗin abinci, fiyayyen guzuri kuma shine tsoron Allah. Fa inna khairaz zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Allah ya ce kuma ku kiyaye ni ya ku masu hankali, ku ji tsoro na, ku kare wa kanku azaba ta Allah, inji Ubangiji subhanahu wataala. Shi yasa ƴan uwa, wannan lokaci lokaci ne mai albarka, mu ribata da alkhairin da ke ciki. Al-Imam al-Baihaqi ya ruwaito a hadisi a cikin Shu'abul Iman. Babban malamin hadisi Albani ya kawo shi da daraja ta Al-Hasan a cikin littafin shi As-Sahiha. Daga sahabi Abu Hurairah ta Allah ya ƙara masa yadda, ice manzon Allah tsira da abincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, utlibul khaira daharakum wa ta'arradu li nafahati rahmati rabbikum fa inna lillahi nafahatun min rahmati yusibu biha man yasha'u min ibadihi wa sallallahu an yastura auratikum wa yu'mina rawatikum. Manzon Allah ya ce ku nemi alheri tsawon zamaninku. Utlibul khaira daharakum, ku nemi alkhairin Allah tsawon zamaninku. Duk zamanin da ya zo kana dare, ka yi ƙoƙarin ribatar wani aiki na alheri domin ƙara wani sakamako mai nauyi a cikin taskarka ta lahira. Wa ta'arradu li nafahati rahmati rabbikum. Na'am. Kuma ku bujiro ga yayyafin rahamar Ubangijinku. Fa inna lillahi nafahatun min rahmati. Allah yana da yayyafi da yake yi daga rahamarsa. Allah yana jika wanda ya so da wannan yayyafi da wanda ya so, ba kowa ne yayyafin ke tabawa ba. Ku roki Allah wannan yayyafin.
Sannan ku roƙi Allah ya rufe asirinku duniya da lahira, kuma ya amintar da tsoronku. Allah, ka amintar da tsoron da muke ciki a Najeriya. Allah, ka ba mu mafita daga halin da muke ciki, ka tausaya mana. Wa'annan masifofi, Allah ka yaye mana. Allah, muna roƙonka kai mana zaɓin shugabanni na alkhairi a Najeriya. Allah, kai ka san shugaban da ya dace da ƙasar nan. Allah, kai mana zaɓin shugaba na alkhairi. Kurakuran da muka yi a baya, Allah mun tuba. Allah mun tuba, mu bayi ne. Domin waɗansu sun tafka kurakure, mun tafka ma za mu ci. Wani da an ce mai Allah sai ya ji kamar zaɓen can kamar kayan fa mai. Ai, akwai mutumin da irin wannan mimbarin wani malami ya huɗu ba ya ce ku nemi Allah ya zaɓa muku alheri. Wallahi ya ce ai wannan munafunci ne. Wai a ce Allah ya zaɓa alheri, ai shi ya san wa ya fi alheri, da wane da wane, ai an san halin kowa, ai an san waye ya fi. Lana zulman kathira wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مباركا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما ولا مخذولا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين المجاهدين المؤمنين المخلصين، واجعل بلدنا نيجيريا آمنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وصل اللهم وبارك وأنعم وأكرم وتحنن على هذا النبي الكريم وعلى أهله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.